Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin ta daban na biyu, kashi na 7. Saukar hannunsa a kan rigarta ya saka ta buɗe rinannun idanuwanta da suka yi jazir ita ma, a hankali ta kalle sa, shi ma ta ga ita yake kalla, dukkaninsu a wahalce. Zame rigar ya shiga ƙoƙarin yi, amma ta yi saurin ɗora hannunta a kan nasa, a hankali tana rufe idanuwa. A hankali wani irin numfashi mai sanyi na fito musu lokaci ɗaya, nata na sauka a cikin kunnuwansa, nasa kuma na sauka a cikin fatar wuyanta da ta saka tsikar jikinta tashi. Ta buɗe idanuwa a hankali daidai yana zame hannuwanta akan nashi, tare da samun nasarar zare rigar da ke jikinta, ta sauka daga kafaɗunta zuwa ƙirjinta. Rungume sa ta yi da sauri cikin wani irin mutuwar jiki da tsananin kunyar yau ɗaya fafanta ya ga ƙirjin da rabon da ya kalla tun tana ‘yar firit ɗinta. Shi ma rigar jikinsa ya saka hannu yana yin sama da ita a hankali, wanda ya bawa asalin fatar jikinsa da nata damar haɗuwa. Kafin ya sake rigar tana rufe su duka, ya zamana kenan suna cikin riga ɗaya, kansu a haɗe, ƙirjinsu na manne. Saukar ƙirjin nata a asalin lafiyayyen fatar jikinsa ne ya saka shi ƙoƙarin faɗuwa ƙasa ya kayar da su. Saurin sake taro da yayi yana daidaita tsayuwarsu, tare da zagayo bayanta da tafin hannuwansa yana ɗago kansa. Ya sake kama bakinta a hankali yana zira harshensa cikin bakin. Ya laso taste ɗin bakin kafin ya fara kissing ɗin bakin yana tsotsanta. Da wani irin yanayin da duka ilahirin gangar jikinsa ke azabtuwa da hakan, ya sanya ta jin tsoron riƙon da ya yi mata, da wani irin ƙarfin da yake saka gangar jikinta rawa, da tsoron irin girman ƙarfin da take ji a tattare da shi. Wata lafiyayyar rungumar da ya ma ƙugunta, yana sake matse ta da jikinsa, ya sa sai da ta ji lokacin da ƙasusuwan jikinta suka amsa. Hannuwanta ta sa tana ƙanƙame sa da ƙarfi, tana rintse idonta, tana jin yana wa harshenta wata tsotson da ya kusan juyar mata da ƙwaƙwalwa baki ɗaya. Cikin wuyanta ya sake dawowa da kansa, yana jefa mata wani numfashi mai ɗumin gaske, tare da ɗumin harshensa da yake bin fatarta, yana toshe ‘yar ƙaramar kwanyar kanta. Saukan bakinsa a cikin tsakiyar ƙirjinta ne ya saka numfashinta ɗaukewa cak. Da ƙyar ta iya buɗe idanuwanta a tsananin wahalce, tana janye jikinta da ya kasa janyuwa tun a farkon fara wasan. Bai ba ta damar janye jikin kamar yacce ta yi niyyar yi ba, sai ma a yanda take ya miƙe da ita a jikinsa, yana sake fita hayyacinsa. Hannuwansa da dukkanin jikinsa na wata irin rawar da yake jin kamar zai kakkarya ta a jikinsa. Ya nufi wani special bedroom ba na ranar ba da ita. A kan lafiyayyen gadonsa da yake a tsare da tsadaddun beddings ya zauna tare da zaunar da ita akan kafafunsa, yana sake naɗe harshensa cikin bakinta, yana kissing nata sosai ko ta ina. Yadda ta ji baki ɗaya jikinsa na wani irin rawa ne, ya sanya ta buɗe idanuwanta a hankali, saboda son tabbatar ma da kanta cewar yana a lafiyansa ne ko dai ya samu ‘yar matsala ne a ƙwaƙwalwarsa. Saurin rungume sa ta yi, ganin yadda duk wasu halittu na jikinsa suka sanja a lokaci guda. Wani irin tsoron da tunda uwarta ta haife ta a duniya bata taɓa jin ko da kwatankwacinsa ba, na wani irin mamaye ilahirin jikinta. Saukar tafin hannuwanta akan fatar gadon bayansa ne ya saka sa juyawa da ita, yana lasar fatar bayanta a hankali, hannuwansa na zagayo cikinta da ƙirjinta, wanda ya saka ta fidda wata ƙaramar ƙarar da ta saka sa birkito ta, yana sake haɗe bakinsu. Kafin ya juya ta a jikinsa, ya kwantar a lafiyayyen gadon, yana buɗe idanuwansa da suka sanya jikinta fara rawa a hankali, saboda kwata-kwata ita ba asalin fafanta take gani ba, wani daban ta gani wanda ya riga ya yi losing control. Akwai yiwuwar rasa gaɓoɓin jikinta da kanta gabaki ɗaya ma. Rawa jikinta yake yi a hankali, ko ina nata na ɗaukan ɗumin abubuwan da suke faruwa a daidai wannan lokacin. Tana jin tamkar ta ture su ta gudu, sai dai zuciyarta da take manne a ƙirjinta ba za ta taɓa barinta ta aikata hakan ba a gare sa. Duk kuwa da cewa tana kallar irin yadda take hango mutuwarta muraran a gare sa. Yanda jijiyoyin jikinsa suka bayyanar da lafiyayyen ƙarfinsa da yanda jikin yake rawa, idanuwansa jajir ya saka wasu hawaye masu tsananin ɗumi da azabar tsoro na gangaro mata. Tana lumshe idanuwanta tare da saka hannuwanta biyu a hankali, ta zagayo wuyansa tana saka bakinta a cikin nasa da kanta, saboda rage makanta tsoron da take a cikinsa dumu-dumu. Hakan ya sanya suka shiga kissing juna, jikinsa na sake karɓan komai a natse. Kafin ya sake amsar ragamar ci gaba da gudanar da aikin komai ta hanyar saka hannuwansa, yana rufe ƙirjinta da tafin hannuwansa, yana kissing ɗin bakinta a hankali, inda komai ya riga da ya fara daidaita, komai ya fara ɗaukan seti. Cikin wani irin yanayin da yake tsananta gudun hawayenta ya kwantar da ita, harshensa ya zira a cikin kunnenta, ya yi mata wani irin lasan da ta saka ta ƙanƙame sa, tana manna masa ƙirjinta da babu komai ba tare da ita kanta ta sani ba. Buɗe idaniyarsa ya yi a hankali, yana kallar yadda take ƙoƙarin kashe sa. Fuskarta ya sake haɗewa da nashi, yana nufar bakinta da nasa a hankali. Ya sake haɗe bakinsu yana tsotsa, cike da shirin maida ta cikakkiyar macen Sheikh Juraj Tabit Jedans. Duk inda ta kai ga iya magiya da roƙon ya barta, Ina shi kam ko jin ta bai yi. Abin da ya sa gabansa kawai yake son ya ga ya cimma tsawon shekaru. A lokacin da ya je na ratsa cikin jikinta kuwa, ita da shi suka haɗe suna fasa ihun kuka a tare. Sai dai shi nashin bai da ƙarfin nata, kuma shi sunan Allah kawai yake ambata, tare da furta wasu maganganun da shi kansa bai san ko me yake faɗa ba. Wasu dai yana ganewa tun da neman gafarar Allah yake, ganin yau lafiya lau ya ratsa mishansa ba tare da tangarɗar komi ba. Sai ma abubuwan da ya jima yana tarawa a mararsa da yake ƙoƙarin ganin ya juye mata komi da komansa. Idan ya ce komi, to ko komai ɗin yake nufi. Ita kuwa Misha wata kalan azabar da tun da uwarta ta haife ta bata taɓa tsammanin akwai ta ba, da yake amsa daga fafan nata, wanda ko da a hasashe bata san akwai makamancin irin wannan tashin hankalin da kana ji kana gani ba sai a daren yau ɗin. Sam duk inda ta kai da roƙo da magiya baya jin roƙo baya jin magiyan, sai ma sake tabbatar mata da shi ɗin mayunwacin zaki ne, wanda ya samu ɓallewa daga kejin da yake. Dan me ma wani zai tunanin mutum tuzuru kamar sa da ya jima aka jima ana ruwa a kansa ba tare da shanyewa ba, a yi tunanin yanzu kuma ya samu mai shanye masa, har ma a yi tunanin magiya ko roƙo za su yi tasiri akan hakan? Don haka abin da ya fito farauta kawai shi ke a gabansa. Tun Misha na iya bambance komai, har lissafin komai ɗin ya zo ya ƙwace mata, daga gangar jiki zuwa fitar numfashinta. A wannan daren komai da zai faru ya fara rubuta kansa. A wannan daren kundin tarin ƙaddarorin wasu ya buɗe, na wasu kuma na rufewa. A wannan daren mai afkuwa ta afku, wanda daren shine mafi tsada, ya kuma zama silar warwarar wasu curkuɗaɗɗun duhun da ya jima da mamaye ko'ina da ke cikin wasu zukatan. A lokacin da Sheikh Jurej ya gama samun kansa dab da kiran sallar asuba, wata irin wuta ya ji kamar ta baje a cikin kansa, tsaban abin da ya ji ɗin. Cikin fita hayyaci ya fisgo ta jikinsa, yana yi mata wani irin rungumar da ya kusan ɓalla ta gida biyu, yana kuma sake ƙanƙame ta, wanda babu tantama da a ce a farke take, babu abin da zai hana ta sake sumewar a karo na ba adadi. Sai dai dama a sumen take, tuni ta bar wannan duniyar zuwa wata duniyar ta daban, inda ta miƙa ta ga wani babban mataki, wanda wannan alƙalamin na ƙaddarar ta ya sake rubuta ta cikin sabon babinsu ita da shi na daban. Shi kansa sumewan yake neman yi a lokacin da jikinsa ya sake sosai, yana jin jikinsa da ma kansa kamar ba wannan Shek ɗin ba, kamar ba Jurej Tabit Jedans ba. Yau kama a wani sabon mutum da kuma sabon matsayi yake jin kansa, sai dai tarin ciwukan ba sabon ba da suka haɗe da zafin tsananin ciwon kai suka hana mishi kataɓus, suka hana mishi aikata komai bayan lafawan komai ɗin kuwa. Kankame ta sosai ya yi kusan mintuna nawa, yana jin yadda numfashinsa ke barazana da barin gangar jikinsa. Wani zafin kalan zafin zazzafan zazzaɓi ne ya je yana rufe shi rub, wata kalan ajiyar zuciyar samun nutsuwar gangar jiki ya sauke. Da ƙyar ya iya buɗe idanuwansa da ke masa wani irin kalan yaji-yaji, ya motsa hannunsa a kasalance, ya sake janyo ta jikinsa yana mai kallon fuskarta da ta yi wani irin ja sosai, hawaye da majina sun cakuɗe mata wuri guda. Kallon ta yayi da idanunsa da yake jin suna ƙoƙarin rufe kansu da kansu, sai dai ya hana hakan. Don girman wacce ke tare da shi ɗin ya wuce shi ma ya biya duniyar da ta faɗa, ba tare da ya taimaka mata ta rayuwar ba. Ƙafafunsa ya zuro ƙasan gadon a natse, ya miƙe tare da nufar bathroom bayan ya lalubi towel ya suturce jikinsa. Wanka ya yi da ruwa mai zafi da sanyi duk lokaci ɗaya saboda jikinsa ya sake. Sai dai kwata-kwata bai sake ɗin ba, sai ma sake zafi da jikin nasa ya yi, har yana fidda hucin zafin sosai, saboda wani irin zazzaɓi mai ƙarfin gaske da ya sake rufe sa take. Da ƙyar ya iya dawowa da kansa ɗakin a galabaice, gwada ɗaukar ta yayi don ya taimaka mata, nan wasu hajijiya da jiri suka kayar da shi saman kanta. Dole haƙura ya yi, da ƙyar ya iya janyo wata rigarsa ya zira mata. Cikin dauriya da danne zafi da ciwon da ke sake nakasta jikinsa ya miƙe, yana layi ya je gaban mirror. Magungunan da bai san kala nawa ba ne ya watsa a bakinsa, ba tare da ruwa ba yana haɗiye su duka. Tare da dawowa yana tangaɗi yana layi ya dawo saman gadon ya sake kwantawa jikinta, yana janyo ta jikinsa. Yana son ya samu natsuwa ko yaya ne ya tashi da kansa ya tsaftace abarsa da kanshi. Sai dai tamkar wanda ake jira ya kwanta, yana kwanciyar jikinsa ya shiga wata kalar rawa. A hakan cikin juriya da ƙarfin hali ya ɗaga wayarsa a karon farko, yana saka kiran Samha. Ki zo yanzu please. Ɗip numfashinsa shi ma ya gudu yana yin nasa wuri. Ita kuma Samha a lokacin ma video call take yi da wani bad boy sabo da ta yi, wanda iyaka maganganunsa tashin hankalinta suke. Hakan ya sa ba don taso ba don dole ta ce mai please tana zuwa. Kayanta da baya jikinta ta mayar, don tsirara haihuwar uwarta suke call ɗin. Da farko wanda ta sanya ta fara nufa, sai dai baya can, don haka ta fara bin jerin waɗanda take gani, domin bata taɓa sanin ma yaya kalansu yake ba. Haka har ta ci karo da wanda kamar ta gano akwai alamun da mutum, ba wai don ta ji motsin komai ba, but kawai tunaninta ne ya bata akwai mutum ɗin dai kawai.
Gadan-gadan ta tunkari room ɗin, sai kuma ta tsinta kanta da tsinkewar zuciya duk taku ɗaya da za ta ƙara. Tura ƙofar ta yi daidai da numfashinta na ƙoƙarin tsayawa cak da ya yi, don kuwa tun daga ƙasa kayan mace da namijin da suke yashi a ƙasa ta fara kalla, har zuwa kan gadon da idanuwanta suka mata mummunan gani a kan fuskokinsu da iyaka su ne a buɗe, sai staining na blood ɗin da duka har abin rufan nasu bai ɓoye ba, kasancewar fari ne ƙyal. Da wani irin masifar gudu ta yi kansa, tana buɗe gefen da yake kwance, ta gan shi rungume da Misha suna cikin riga guda mai faɗi t-shirt, kowannensu babu numfashi tattare da shi. Wani kalan bala'in ihu ta buga tare da ficewa a room ɗin, tana yin nata a guje. Kai tsaye wayarta ta ɗauka tare da doka ma Anne kira, ba ta yi duba da cewar dab ake da kiran asuba ba. Sai da ta yi ringing wajen sau biyu kana a na ukun aka ɗauka. Ana ɗaukar wayar ba tare da tunanin ko wani zai iya ɗaukar wayar ba, ta cikin muryar da ya zare ta kawai, ta furta mata ta zo ta ga abin da ke faruwa a gidan maƙaryaci maha'incin ɗanta. Wanda kai tsaye maganar ya wuce cikin kunnuwan Daddy, da shi ma ya farka daidai da lokacin da ita ma Annen ke farkawa. Hakan ya sa maganar na dira a nata kunnuwan kafin ma Daddyn ya yi wani yunƙuri. Ta suri hijabinta da ke kan bedside drawer tana yin hanyar fita. Wani irin dafe kansa Daddy ya yi tare da shiga bathroom, ya fito babu jimawa a kuma lokacin ya ji ana kiran assalatu. Kai tsaye sashin Hajiya Ama ya nufa, a lokacin ma tana zaune da tasbaha a hannunta tana ja. Zama ya yi a natse tare da mata bayani akan kamar gidan Jurej ɗin ba ƙalau ba, dan ɗayar matarsa ta kira Annen ta sanar mata hakan. Tana jin hakan ita ma ta miƙe ta ce Daddyn ya mata kiran Mohan Samir. Hakan kuwa aka yi, ya kira mata shi ya masa bayanin Anne zai kai gidan Jurej kamar ba ƙalau ba, ko dai wani ba lafiya ko akasin haka. Da sauri ya juya kana shi, a nan matarsa ta ce su je ko wani abu ne ta taimaka kasancewar ta likita. Hakan kuwa aka yi, ya ɗauki hanya sai gidan Jurej. Kai tsaye suka wuce ɓangarensa, don ta nan ne suke jiyo sautin kukan Samha. Jikin Hajiya Anam ne ya shiga rawar tashin hankali, tana furta, "Shi kenan mun rasa shi, mun rasa Jurej. Dama wallahi kwana ne ina mafarkin yaron nan zagaye da wasu fararen haske, ashe hasken na mala'ikun rahama ne. Ubangiji ya ji kanka Jurej ta Bidjedans, Allahu ya amshi bakuncinka yaron kirki." Anne da suka gani zube a tsakiyar ɗakin shi ya sake hargitsa ƙwaƙwalwarsu, don kuwa dai ita ma kenan ta ga ya mutum ne ta zube a wurin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah gani nan tsofai tsofai da ni, me yasa za ka ɗauke mana tawakkaltu alallah ɗin cikin zuriya? Allah da nawaran ka ɗauka ka bar mana adalin mutum irin Jurej, ko don ya ƙarasa saita aikin da ya riga da ya ɓallo masu tarin yawa. Inna lillahi. Ta sa ihu tana face majina da yawun da suka haɗe mata, dan ƙafafunta ita ma suka soma rawa. Mohan ne kawai ya yi ƙarfin halin nufar gadon, shi ma tashi zuciyar na tsinkewa, dan shi gaba ɗaya ma Jurej ɗin shi ne tashi zuciyar. Cak ya tsaya sakamakon abin da idanuwansa suka kallar mishi da kuma abin da take brain nashi ta hasko mishi. Wani ƙayataccen murmushi mai tafe da hawaye ne suka kwaranyo fuskarsa lokaci guda. Ganin murmushi da kuma hawaye duk a lokaci ɗaya tattare da shi ne ya sanya Hajiya Ama yawo kan bed ɗin. Ita ma abin da idanuwanta suka kallar mata ne ya sanya wasu hawayen sake sako mata da kuma dariyar wanda suka haɗu suka cakar da kan Mom Lil Jurej. Koran Mohan Samir Hajiya Ama ta yi tana kuma bashi umarnin ya kira Dokta namiji, ita kuma Mom Lil Jurej sai ta kula da Misha ɗin. Daga nan ta yaye iyaka inda Misha take kwance, ta yi fayau lokaci guda tamkar kamin mayu. Ta inda ma Allah ya taimake su kuma abin ya zo musu da sauƙi shine kowannensu yana suturce cikin kaya, wanda ita Mishan wasu kayansa na barci ya sanya mata. Kai tsaye room ɗin kusa da ɗakin suka yi da Misha, daidai nan kuma Mohan Samir ya shigo da Dr. Anas Mansur. Fara ba ma Jurej ɗin taimakon gaggawa ya shiga. Ita kuwa a ta can ɓangaren Misha, wani lafiyayyen ruwa mai zafi sosai Hajiya Ama ta sa Mom Lil Jurej ta haɗa mata. Da kanta ta sanya Misha cikin ruwan mai azabar zafi, bayan ta nemi gishiri ba da yawa ba ta zuba cikin ruwan. Ana saka ta a cikin ruwan ta fasa wata uwar kururuwan da duk gidan sai da ya amsa. Wani irin tausayinta ne mai ƙarfi lokaci ɗaya ya kama Hajiya Ama, har ba ta san sanda wasu hawayen tausayin nata suka zubo mata ba. Tun daga wannan ƙarar ba ta sake yin wata ba, har Hajiya Ama da Mom Lil Jurej suka gama shigar da ita cikin ruwan mai zafi. Daga nan suka fito da ita suka kwantar akan bed, kana ta shiga bata taimakon gaggawa. Har wayewan garin da ya Misha bata farfaɗo ba, amma Shik ya farfaɗo tare da Anne, da tunda ta farfaɗo take ta aikin kuka. Amma yana farfaɗowa abinda bakinsa ya fara furtawa ita ce Misha, Misha bebinsa, da sunanta ya farka a bakinsa. Idanunsa ko buɗuwa ba su yi saboda tsabar yadda suke a gigice sosai. Zuwa lokacin 11 safe ma ta wuce, don haka suka fice a ɗakin suna ba shi damar kimtsawa sosai. Suna fita ya faɗa bathroom, Shi ma gasa nashi jikin ya yi sosai tare da sake tsaftace jikinsa da bedsheet ɗin da Hajiya Ama ta kai mai bayin. Da hannuwansa ya wanke bedsheet ɗin tsaf tare da sauran ƙananun kayansu na ciki, duk da baya a yanayi na ƙarfin jiki kuwa. Amma haka ya wanke abinsa tsaf, daga nan ya fito yana shigewa cikin clothes nashi. Sai gashi ya fito fes da shi cikin shigar wata mayyar sky blue ɗin shadda mai kyau sosai, wacce ta haskaka farinsa ba na wasa ba. Sai kuma ya tsinta kansa da jin nauyin Hajiya Ama ɗin da Mohan, don ita tuni matar Mohan ɗin ta tafi tun wajajen 10:30. Sai iyaka Mohan ɗin ne da Hajiya Ama, sai wata nurses da aka ɗauko don kulawa da Misha ɗin. Hanne kam dama ba a maganarta, don Daddy ne ya zo da kansa ya tafi da ita, bayan ya ji duk abin da ya faru da dalilin sumewar nata. Ai kuwa nan ta ci ruwan faɗa, don dama Daddyn ba dai iya faɗa ba idan aka kular da shi. Tunda ta koma gida, ta ji zuciyarta na mata wani irin nauyi da tsoron abubuwa biyu. Na farko, a zahirance da ta gani, lallai Misha ɗin a cikakkiyar mace mai daraja da kima ta je gidan Jurej. Na biyun kuma shine tsoron kusantarta da Jurej ɗin ya yi, don wani irin wutar ƙiyayyar Misha ɗin ce ke ci a cikin kanta na tashin hankali, wanda ita kanta ba ta ce ga ainihin musabbabin abin da ya haddasa hakan ba. Wani sanyi da faɗuwa haka kawai ta ji gabanta ya sake yi, hakan ya sanya ta ambatar sunan Allah tana miƙewa tare da komawa bedroom ɗinta. Tana kallon agogon bango na silba da ke manne da kusurwar ɗakin, cikin mamaki da fargaban ganin har lokacin babu wanda ya kira ta, ya ce mata Jurej ɗin ya farfaɗo da tsoron ta rasa shi, ya sa cikin tashin hankali da rashin ɗaukar umarnin Daddy da muhimmanci, ta sake ficewa a gidan in ya so auren nata ya mutu. A kuma daidai lokacin da ta shigo, a daidai lokacin Misha ke farkawa, cikin wani mahaukacin tsoro na tsananin tashin hankalin da bata taɓa tsintar kanta a ciki ba. Lokacin ya yi daidai da sadda yake kwanto da kanta saman ƙafafuwansa, yana zaune daga bakin gadon. Ita kuma buɗar idanunta da ta yi ta ganta jikinsa ne, ya sanya ta wani irin firgita, tana son ƙwalla ihun ɗauki da neman taimako. Rasa yacce zai da ita ne, ya sanya shi kawai ya rufe bakinsa da nata, yana janye idanunsa da suke a buɗe. A kuma daidai lokacin ne uban ihu da salatin annensa ya kusa fasa masa kunne. Wani irin ji ya yi duniyar samma ta tsaya masa cak ga baki ɗaya, saboda mamakin ganin annen da takaicin shigowarta har cikin nan ɗin. Dan duk abin da ya faru a ɗazun yana jin su ne sama-sama, bai kuma yi tunani ko tsammanin dawowarta da wuri haka ba. Bai iya cewa komai ba, ya ce bai buɗe idanuwansa ba, dan kuma bai san a lokacin me zai faɗa ba. Sai kawai ya rufe ta da jikinsa yana haɗe goshin wuri guda shi da ita. Wani irin tashin hankalin da tunda take tun ƙuruciya a rayuwarta ba ta taɓa shiga ba ta ji ta shiga. Tare da jin kunya da wani irin dana sanin da tunda ta zo duniya ba ta taɓa shiga ba na wannan mugun gani da idanuwanta suka mata. Ga shi kansa Jurej ɗin ta ga alamun ransa ya yi mugun ɓacin shigowarta. Sai kawai ta ji tamkar ta sanya hannuwanta a ka ta yi ihu ko za ta ji daɗi a cikin ranta. Kasa motsawa ko ina ta yi daga inda take tsayen. Wasu zafafan hawayen baƙin ciki da takaici da kunyar duniya na gangarowa daga idanuwanta, saboda ko a mafarkinta ba ta taɓa tunanin za ta riski kanta kana ta riski ɗanta, ɗan da ta haifa a cikinta, ta kuma riske shi da Misha ba. Misha? Misha dai. Misha ‘yar gidan Samir Jedans tare da Zainab da ta haifa a wannan yanayin? Me kenan ta yi? Me ta yi wa kanta kenan? Kana me za ta yi? Ya za ta iya kallon kanta ta kalli ɗanta da wannan babban zunubi? Ina, ina wallahi ma ba za ta iya ɗauka ba. Ina za ta iya da wannan masifa da bala'in? Sai ta shiga ja da baya da baya tana son barin room ɗin baki ɗaya. Daidai da shigowar Dr. Kairi Kattab, wacce da taimakonta ne Mom Lili Jurej suka ma Misha ɗin ɗinki da duk wata kulawa dai. Irin ta wanda 'yan matanmu kan samu kansu a daren farkonsu a gidajen aurensu. Ba tare da mata san da tsayuwar Anne wurin ba, ta nufi gaban gadon tana mai furta, "A gaskiya sa, patient namu ba ƙaramin wahala ta ci ba, don kuwa ta ji raunuka sosai, amma babu damuwa, in dai za a ringa shigar da ita ruwan zafi da 'yan magunguna, wurin zai saurin warkewa insha Allah. Amma fa na jima wallahi ban ga case irin wannan ba. Gaskiya yarinyar ta ci baƙar azaba, don wallahi irinsu a yanzu sun yi ƙaranci sosai. Kalla dai yanzu ka gani, wani ko za ka haɗiye Alƙur'ani kan wannan yarinyar virgin ce ba zai taɓa yarda ba. Duba da cewar ita ɗin 'yar fim ce, wallahi ko a nan mutane kan ɗaukar ma kansu tarin zunubin da ba su san ma iyakarsu ba. Su masu zaƙalƙalewan za ka kalle su ne suke zuwa ma mazajensu a fanko." Rufe idanu Anne ta yi, wasu irin zafafan hawaye suka gangaro mata, zuciyarta na sake yin nauyi da duhu mai tsanani. To, su Anne dai an ji kunya kenan, domin abin da ba a tsammata ba shi aka gani. Ko yaya za a ƙarƙare, mu dai haɗe da ku a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda za a kaya. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya.
Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.
Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu.
Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.